Bismillahirrahmanirrahim. Wayyo rayuwa. Babi na 16. Najuwa ta yi mashi sai da safe suka nufi ɗaki ita da Anti Rabi. A zuciyarta tana faɗin ƙanin maye. Kada ka tashi, ai Badariya sai Hamma. Faisal ba ta inda kuka dace. Khalid yana nan zaune kamar a ɗakin zai kwana. Inna Safiya ta fito uwar ɗaka tare da Badariya da ta gama shafa mata man zafi ta ce, "Kai hala yau nan zaka kwana. Ɗan tselan kwa ka zo ka yi wa mutane zaune." Ya ce, "Ya haƙuri ki mai da wuƙar, ba ke nake jira ba, matata nake jira." Inna Safiya ta ce, "Kai dai a hankali domin kai kaɗai kake haukanka, ba ta kanka take yi ba." Ya ware ido cikin mamaki yana kallon Badariya da ta yi halin ko in kula da maganar su. Cikin raunanniyar murya ya ce, "Ba ki sona da gaske ƙanwata?" Ta yi ƙasa da ido tana share wasu zafafan hawaye da ya shiga sintiri a fuskarta sannan ta ce, "Akwai wani abu da baka sani ba. Hamma Faisal yana so na kuma ni ma ina son sa har cikin zuciyata. Idan na ce maka ba zan iya son wani kamar yadda nake son shi ba to kar ka yi mamaki. Sai dai ko zan mutu ba zan taɓa auren shi ba duk da ba shi ya yi min laifi ba. Amma na tsane shi tamkar yadda na tsani mahaifiyarsa. Domin ta cuci rayuwata, ta yi min taban da ba zan taɓa gogewa ba. Kai ma zan gaya maka ne domin na yi alƙawarin da zuciyata duk wanda ya ce yana so na sai na faɗi mashi gaskiya. Domin kada na aure shi daga baya ya zo yana min gori ko yana zargina akan abin da yake ba haka ba." Gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi da jin abin da ya faru da Badariya. Tausayinta ya kama sa. Khalid jin zuciyarsa yake yi kamar wuta saboda zafi. Inna Safiya ta ce, "Yadda zan ba Halima umarni a yau ke ma na baki. Ba ki ba Faisal. Tsakaninki da shi gaisuwa shi ma na 'yan uwantaka. Domin tunda ta sa aka aikata miki wannan rashin tsoron Allah to kashe ki ma ba wani abu ba ne a wurinta. Don haka ki fita hanyar shi kwata-kwata." Shi kenan Inna, ni dama ba zan taɓa iya auren shi ba. Khalid ya kalli Badariya da idanuwan shi da suka yi jawur ya ce, "Wani mataki kika yi niyyar ɗauka ga shi Faiz ɗin?" "Na bar shi da Allah, shi kaɗai ne zai iya saka min. Domin ko me na yi mishi ba zan huce ba, ba kuma za a dawo da baya ba. Don haka na haɗa shi da mafi iya hukunci ya hukunta shi. Shi kenan, amma wallahi billahi azum da na nuna mashi ni ɗan kusfa ne, jikan kusfa, haihuwar kusfa, girman kusfa, da sai na sabota shi, sabotawar da mace sai dai ya kalle ta." Suka yi sallama kowa da abin da ya dame shi a zuciyar shi. A zaune Badariya ta tarar da Najuwa da Anti Rabi, ba su yi barci ba. Ta ƙaƙalo murmushi ta ce, "La ba ku kwanta ba, mu da za mu yi asubanci gobe." Anti Rabi ta kalle ta tsaf sannan ta ce, "Hala kin yi kuka ne ko?" Badariya ta ce, "Ba dole in yi kuka ba anti. Ba ni da ‘yanci ko daman yin aure kamar yadda kowace budurwa mai cikakken ‘yanci a tare da ita za ta yi. Domin ina da wani tabo a tare da ni, wanda baya gogewa. In har ina son kwanciyar hankali ya zama dole in fallasa sirrina ga mai neman aurena. Kin ga ko tun da kalmar wayyo rayuwa tana bibiya ta, ai kuka bai ƙare min ba. Ku taya ni addu'a." Anti Rabi ta nisa. Sannan ta ce, "'Yata ina so a koyaushe ki riƙa tuna hadisin manzon Allah. Kada mumuni ya riƙa cire rai da rahamar Allah. Allah ya san zuciyarki kuma ba ki da laifi, ke ce ma aka zalunta da ƙarfin tsiya, don haka ina so ki sa a ranki. Allah zai yi miki sakamako mafi alkhairi." Na ji wata amsa, "Anti a koyaushe abin da nake so ta fahimta kenan ta kasa." Badariya ta ce, "Na gode muku duka, na kuma fahimta. Amma a kodayaushe zuciyata mai rauni ce." Tana ƙara share hawaye da ya ƙi daina ɓulɓulowa a idanuwanta. Washegari da sassafe suka fito tafiya. Gidan gaba ɗaya da yara da manya kowa ya fito su yi sallama. Ji suke kamar kar su tafi. Khalid ne zai kai su don haka ba su da matsala. Kasancewar an san yau ne ranar dawowar su Badariya ya sa su Anty Naja'atu ko zama ba su yi, ita da amare suna ta rangaɗa musu girki. Domin Naja'atu ta zaƙu ta ga yadda aka yi mata kyauta tuni. Motar ƙofar gidan Khalid ya ƙarasa wurin shi, ya ba shi hannu suka gaisa. Kowannensu sai da gaban shi ya faɗi, amma da yake 'yan bariki ne kowannensu sai ya yi yaƙe. Faisal har da faɗin, "Sannunku kun zo lafiya, ya hanya?" Shi ma Khalid ya dake ya ce, "Irin waɗannan tambayoyi haka a jere, to alhamdulillahi." Najuwa ita ma ta ƙaraso tana fara ta ce, "Hamma Faisal jam banduna." Ya yi dariya ya ce, "Iye ashe kin ji Fillanci haka. To ya hanya, ya kuka baro su? Shi ne ba ku bari na zo na dawo da ku ba?" Ta yi dariya sannan ta ce, "Wallahi Hamma Faisal kowa lafiya sosai. Ai mun hutashe ka, ya kuma shirye-shiryen biki?" Ya ce, "Wai, ai wannan sai ku mata, maza shirin me za su yi?"
Ta ce, "Tab, mu ko ka ga kullum muna cikin ɗoki." Khalid har mamaki yake yi, dama Najuwa na hira haka. Sai kuma wata zuciyar ta ce, ƙila shi dan ba su daɗe ba ne sosai. Faisal na ta Allah Allah Badariya ta zo su gaisa, ita ko tana ƙoƙarin sauke kayayyakinsu. Khalid ya juya don ya ga mai Faisal ke kallo, sai ya ga Badariya ya wayance kamar bai gan shi ba ya ce, "Ji Badariya kamar za ta wani iya, sai wahalar da kanta take yi, bayan ta san aikina ne." Khalid ya juya wurin motar da sauri ya matsa kusa da ita sosai ya kashe murya a hankali ya ce, "Haba my uncle, ya za ki zo kina wahalar da kanki haka bayan gani um?" Yadda ya maganar ya ba ta dariya, ya sa ta ɓalle da dariya. Shi ma dariyar yake yi domin yadda ta yi kicin-kicin da ranta, da Faisal yake gefe yana kallon su, idanuwan shi suka sauya kala saboda ɓacin rai. A fusace ya ce, "Wallahi bata isa ba, har ni za ta zo da wannan abin ta ce za ta yi wa cin kashi." Najuwa ta ce, "A'a Faisal, ka yi haƙuri ka nuna musu komai ba komai ba ne. In suka fahimci ka ji haushi ci gaba za su yi." Ya ce, "Amma kin san abin nan da suka yi cin fuska ne ko?" "Na sani, amma ka yi haƙuri, wata rana sai labari. Ai bata isa ta goge sunanka a zuciyarta ba, kuma bata isa ta goge son ka ba. Kai dai mu je." Suka ƙarasa inda su Badariya suke. Faisal ya yi ƙarfin hali ya ce, "To tunda ba za ki gaishe ni ba, ya hanya? Tunda ko ɗokin gani na ba kya yi." "Lafiya ƙalau, ɗoki kuma ana yi min abin da aka damu da shi ne." Ta faɗi a daƙile. Faisal ya basar ya duƙa yana ɗibar wasu kayan. Sannan ya ɗago bayan ya gama ɗiba ya kalli Khalid ya ce, "Mu je ciki kaji, wannan iya rigimar ba ta mantuwa." Khalid ya yi dariya sannan ya ce, "Allah sarki, jinin zage-zage kenan. Akan manta ƙaramin abu ne amma babban abu ai ba a mantawa da shi, musamman ma wanda ba zai taɓa kankaruwa ba." Zuciyar Faisal ta gundunzuma ta ɓaci. Idanuwan shi suka karkace, nan da nan ya shiga faɗin "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" a zuciyar shi. Nan da nan ya samu sauƙi ya basar kamar bai gane inda maganar Khalid ta dosa ba. Suka nufi cikin gidan, ɗakin Yaduko suka yada zango. Najuwa a fakaice sai zabga ma Khalid harara take yi, saboda maganganun da ya yaɓa ma Hamma Faisal. Wuf Yaduko ta yi wuf ta miƙe, bakinta ya ƙi rufuwa. Yarfa hannu take yi tana faɗin, "Lale da mutanen Zaria. Sannunku sannunku, kun sha hanya." Anta Naja'atu ma ba a bar ta a baya ba wurin tarbar su. Faɗi take, "Sannunku da zuwa ɗiyana. Kun yi min bazata, barka na da ganinku." Dukkansu ta rungume ta ce, "Kai sannu, tabarakallah. Kun gan ku kuwa ba ko kusa hadari a hanya. Kun ga yadda kuke haskawa kuwa?" Suka tuntsire da dariya banda Faisal da ya hiɗiye wani yawu ji kake ƙut. Da kanta ta ja su ɗakin Abba ta ce, "Ina ku mu je ɗakina don ku baƙina ne yau zan sha labarin Zaria." Yaduko ta ce, "A'a, ya haka za ki kwashe man su bayan ko jiya sai da na yi mafarkin su Badariya ta ce, Allah wani kalan kaya muka sa." Ta ce, "Mai ruwan ɗorawa mana, wani fatsi-fatsi da shi." Najuwa ta ce, "A ruɗin tsufa kika gan mu na gane." Baffa da ke tsaye yana sauraron su ya ce, "Gidanku, uwar tawa ne kuke ji hakan don kun samu ta fita wani tarar ku? To ku kwantar da hankalinku. Aure zan yi muku kwanan nan kuma ta wani yawo kamar 'yan matan amare." Badariya ta ƙwalalo ido sannan ta ce, "Wai baba, ai da sauranmu. Mu da za mu ci gaba da karatu." Khalid ya ce, "I, za ku ci gaba mana har ƙarshen ABCD sai kun gani." Faisal na raɓe bakin ƙofa ya yi shiru kamar maraya. Ga suka gaida Baffa ya yi musu ya hanya ya juya suka ɗunguma suka yi wurin Anty Naja'atu. Suka ci suka sha sun yi kat suka ɗaura hira. Can Najuwa ta miƙe ta ce, "Dan Allah tashi mu yi mu je mu gaida mutan gidan mu ga amare sannan mu ji abin da ake ciki." Suka fice da sauri ɗakin Yafin Dazile suka fara shiga. Suka fice suka gaishe ta. A wulaƙance ta amsa, Badariya ta yi kicin kicin da rai sannan ta kalli Najuwa ta ce, "Oti kin gani ko kin ja min wulaƙanci. Sai da na ce ba zan je ba, kin ga an yi min kallon banza." Najuwa ta ce, "Ki yi haƙuri, ai kin fita, kin tura mata aniyarta. In Allah ya tashi kama ta za ki yi mamakin irin sakayyar da Allah zai yi miki. Kuma ta ci arzikin Faisal ba don wani abu ba da kuma Baffa shi kanshi Baffan Lagos ɗin. Ki duba irin soyayyar da yake miki. Kin ko ga ta ci arzikin su domin ko guga ba ta yi rara komai ba ta yi na igiya. Na ji ni na kin ishe ni mu je kawai. Wallahi ba za ni ɗakin Yafin da Jummai ba sai dai ke ki je." Suka nufi ɗakin Yafin da Salmai. A nan suka tadda amaren da kuma Yafin da Azumi. Suka zauna aka shiga hira kamar ranar ne ranar bikin. Najuwa ta ce, "Wai ni ku tsaya ya maganar anko mun ce Baffa ya siya mana kafin mu dawo. Kar ya zo mu kasa samun ɗinki." Shema'u da Khalida suka kwashe da dariya, Badariya ta kalle su ta ce, "Menene abin dariyar kuma daga maganar anko?" Adda Shema'u ke dai bari, ƙanwata abin ne da ban dariya.
Na tuna shagalin da aka yi ne satin da ya wuce, mun dawo yawon rabon katin. Sai muka haɗu da Faiz a ƙofar gidan Ardo zai wuce. Shi kuma Hamma Faisal na zaune a cediya. Sai Faiz ya tsayar da mu yana tambayar mu kin yi anko? Muka ce baki yi ba. Na ce kala nawa ne? Muka ce mishi uku ne. Ga ƙyallen ma a tare da mu, in mu baka ne domin na hannunmu ya ƙare. Sai ya ce duka ukun sun kai nawa? Muka ce 30,000. Zai karɓi ƙyallen kenan muka ji an fuske. Muka ɗaga kai don ganin waye da ƙoƙarin. Ashe Hamma Faisal ne ya kalle mu a yatsune ya ce, ina cikin gidan ba ku bani ashobin ba za ku ɗauka ku ba bare. Muka yi shiru, ya kalli Faiz ya ce, ni ke da haƙƙin yi mata anko ba kai ba. Ka yi gaba, ba za ta taɓa raɓar ka ba. Faiz ya kalle shi ya ce, hauka kawai kake yi. Ni ne mutumin da na fara mallakar ta kuma ni zan ci gaba da mallakar ta. Dakata, Hamma Faisal ya dakatar da shi ya ce, tabbas na yarda shaye-shayen da kake yi ya fara taɓa maka ƙwaƙwalwa. Wace tutiya da aikin ɓarna in ba sakare ba. Ka yi kuskure da ka riƙe maganar da ka yi a matsayin hujja, domin ba ka yi dogon nazari ba. Faiz ya fashe da dariya kamar zararre. Sannan ya ce, i shaye-shaye ba, ai har da uwarka ta koya min tunda har kuɗi take bani don ba da babbar gudunmawa cikin ɓarna, kuma zunubinmu ni da ita dai ne wurin Allah. Ko ka manta? Don Allah ni ba ni ƙyalle naka gani. Faisal ya sakato ya kasa ko motsi saboda girman baƙaƙen maganganun da Faiz ya faɗa mashi. Ya sa hannu ya fincike ƙyallen sai ƙoƙarin Hamma Yusuf Faisal ya dawo daga duniyar tunani. Suka fara kokawa har sai da Ardo ya shiga maganar suka watse. Hamma Faisal ya tafi da ƙyallen. Badariya ta ja tsaki sannan ta ce, me amfanin dogon wannan labarin? Faɗa su yi ta yi, in sun so ma su kashe junansu, su yi ta shafa ba ni ba. Cikinsu ba wanda nake ƙaunar ganin fuskar shi kuma ni da na ce Baffa ya yi mana. Adda Shema'u ta ce, Baffa ya ce kuɗin sun yi yawa sai dai zai gani in zai iya muku ko da kala bibbiyu ne. Najuwa ta ce Allah ya kyauta, da ma ya yi mana ko ɗaiɗai ma ai mun gode. Badariya mu je wurin Baffa mu je. Suka fice da sauri tunda ya gansu ya kama dariya. Badariya ta ce wato ma Baffa ka san mene ya kawo mu kenan. Kai wai ku yaushe za ku gane kun girma? Najuwa ta ce wayyo Allah Baffa, kyan alƙawari cikawa, ga mu mun zo amsa. Badariya ta ce ai kuwa. Baffa ya murmushin manya sannan ya ce to fa wannan irin tsarewa da kuka yi min, to Allah ya so ina da magaji, to bana nan dan uwanku ya fanshe ni. Badariya ta ɓata rai bata ce komai ba. Ana jibi biki aka fara gabatar da program. Kai ni ban san Fulani sun haɗu ba sai wannan biki da Allah ya sa na kashe kwarkwatar idanuwana. Wurin Fulani fati ba wani gauraye da yare. Faisal da Yaduko da Anty Naja'atu na falo zaune. Ta yi sallama ta wuce su, akwatin kayanta ta ɗauka. Ta jawo ƙiri-ƙiri cikin ɓacin rai. Yaduko ta miƙe da sauri jikinta har ɓari yake ta ce, lafiya Najuwa, ina za ki, me ke shirin faruwa? Ba komai Yaduko, gida zan tafi. Anty Naja'atu ta ce wani ne bashi da lafiya aka yi miki waya na ga hankalinki a tashe ne? Ba ɗaya, kawai tafiya zan yi. Na ja akwatinta tana shirin ficewa ɗakin da sauri. Faisal ya miƙe ya kalli Anty Naja'atu ya ce, Anty dan Allah ki sa baki kada ta tafi. Badariya da ke ƙofa tsaye ganin da gaske Najuwa tafiya za ta yi sa ta riƙe ta gam. Sannan ta saki kuka ta ce, haba Ukuti, yanzu za ki iya tafiya ki bar ni? To wallahi ni ma sai dai in bi ki dan ba zan zauna ba. Ki bi ni ina bayan kin nuna min nan gidanku ne. Ba komi, ni ma na tafi nama gidan. Badariya ta ƙara sautin kukanta ta ce, ki yi haƙuri don Allah kar ki tafi, ban yi wa Inna da Baba halarci ba. In na bar ki kika tafi bayan mun yi alƙawarin tare za mu koma, ki taimaka min. Ba komi, rayuwa ta gaji haka, ki sake ni kawai. Faisal ya fito da sauri shi ma yana ƙoƙarin karɓar akwatin hannunta ya ce, haba Najuwa, ina za ki? Ki gaya min waye ya ɓata miki rai. Badariya tana shashshekar kuka ta ce, don Allah ka yi ma mutane shiru ka rabu da ni. Ba kai ba ne Sila. Faisal ya ce ni mai na yi kuma? Najuwa ta ce Hamma Faisal ka ƙyale ta tunda ni dai ban da matsayin da zan roƙi alfarma a gurinta. In samu ai gwara in tafi. Faisal ya ce in dai kan maganar da muka yi da ke ne ki yi haƙuri. Wallahi a bar shi. Yaduko da suka yi cirko-cirko ita da Anty Naja'atu suka ƙaraso. Yaduko ta ce Najuwa kin bani mamaki da har zaki yanke ma kanki hukunci. Ga ni baki gaya min ba. Kina tunanin iyayenki hannun Badariya suka barki. Ta juya ɗakin ranta a ɓace. Ita ma Najuwar ta fashe da kuka ta ce, na shiga uku uku kin ga kin ja min Yaduko ta yi fushi da ni ko? Shikenan na saka miki ido akan duk wani abin da zaki yi. Ba zan ƙara matsa miki ba, ki yi haƙuri. Badariya ta ce don Allah Ukuti ki yi haƙuri. Wallahi zuciyata ce. Anty Naja'atu ta ce ku zo mu je ‘'ya'yana. Duk ku yi haƙuri, akasi ne aka samu. Ba wanda ya isa ya shiga tsakaninku. Haka nan suka shirya lokacin fati gaba ɗaya ba sa walwala dan ankon ma da ƙyar Badariya ta saka tunda an ce Faisal ya yi masu. Khalid ya tafi kai su.
Shema'u a tunanin shi yana zaton za ta dawo kafin su Badariya su gama shiryawa, su kuma suna gama shiryawa suka fito. Sai dai kash, ba motoci a ƙofar gidan sai guda uku, biyu na amare ne, ɗaya kuma wacce Hamma Faisal ke amfani da ita ne. Don haka suka tsaya suka yi shiru. Faisal ya buɗe ƙofar motar ya fito ya doso cikin gidan. Yana tafe yana annuri duk da baya cikin walwala. Ya kalli Najuwa da ya ƙaraso inda suke. Ya ɗan yaƙe ya ce, "Iye, 'yan mata, wannan gayu haka. Kun yi kyau, a dawo lafiya." Ya gaba bai jira amsa ba. Najuwa ta ɗaga murya ta ce, "Hamma Faisal, ka taimaka ka kai mu in ba inda za ka. Motocin duk sun tafi, mun yi latti." Bai ce komai ba ya juya ya koma motar ya zauna. Haka nan Badariya ta yi bayan motar Najuwa ba tare da ta tanka ta ba, don kar ya ƙara taɓewa. Ko kallonta Najuwa ba ta yi ba. Ta buɗe gidan gaba ta yi zamanta. Badariya ta buɗe baya ta zauna. Faisal ya ja suka yi gaba. Danƙam suka iske wurin, amare da angwaye kaɗai ake jira. Wannan tana wane wancan, kai wannan wuri ya yi. Suka ratsa hankali. Suna shiga wurin gaba ɗaya idanu ya dawo kansu. Da ta juya ta yi tozali da su, wani abu ne ta ji ya soke ta a ƙirjinta. Nan da nan ta sauya fuska. Mai tashen naira na lura da ita. Khalid da ke zaune gefe guda ya ji duniyar na juya mishi. Suka samu sit suka zauna. Najuwa da Hamma Faisal na ɗan taɓa hira. Badariya dai na jin su bata sa baki ba. Can garin kalle-kalle suka haɗa ido da Yaya Khalid. Ta ɗaga mashi hannu alamar ya zo. Da sauri ya tashi ya isa wurinsu ya zauna, aka ci gaba da hirar da shi. Wuri ya yi wuri, angwaye da amare na tsakiyar fili suna takawa. ‘Yan uwa da ƙawaye sai shiga ake yi, kowa na nuna ƙwazon shi. Badariya ta cije yatsa ta ce, "Ukuti, kin ga mun manta da jakar kunanmu, haka muka taho kenan kowa na sifiyerin haka za mu zauna." Najuwa ta ce, "To ba komai, wasu ai sun wakilce mu." Faisal ya saka hannu a aljihu ya ɗauko bandar ɗin kuɗi na 20,000 'yan 200 guda huɗu ya aje ma kowanne ɗauri ɗaya, ya riƙe ɗauri ɗaya, sannan ya miƙe ya ce, "Kuma je to mu ma." Najuwa ta kwashe baki, "Kai Hamma Faisal, Allah ya bar mana kai, amma ka fidda mu kunya." Khalid ma ya yi yaƙe dole yana godiya. Badariya bata tanka ba, ta rasa abin da ya sa komai yayi baya burge ta. Suka rankaya filin da amaren suke suka shiga watsi da kuɗi. Yayin da suka miƙe, Bishira na lura da su ta yi wuf ta miƙe. Ta ce ma mai tashen naira, "Ina zuwa." Da sauri ta isa mazaunin su Badariya, ta daidaici inda Faisal ya zauna, ta buɗe jakarta ta fito da wani santana da ta zuba wani ruwa a ciki. Ta fasa sannan ta watsa a wurin. Ta maida ledar da sauri jakarta. Ji ta an dafa kafaɗarta, da sauri ta juya a tsorace. Sai ta ga mai tashen naira ne ya dafa ta, ta fara inda-inda, tana tunanin ya ganta ne ta ce, "A'a, ya ka taso?" Ya dariya ya ce, "Ina son faɗi maki ne zan ɗan fita kafin a ƙarasa, amma ba zan daɗe ba." To ba komai, sai ka dawo," ta faɗi tana waige-waige. Ya kamo hannunta ya saka mata kuɗi rafa guda 'yan dubu-dubu. Ta yi wal da idanuwa sannan ta ce, "Godiya nake, gwarzona." Ya ce, "Kin fi hakan a wurina ai. Haka ma zan tafi." Ta yi walwali da ido ta ce, "Me kake so?" Duk da hankalinta rabi da rabi ne ya ce, "Dan yi min takun nan naki da ke saka ni nishaɗi. Ko ɓacin rai nake yi, da zarar na tuno takun nan naki sai in ji sanyi a raina. Ka wuce hakan a wurina nawa." Ya gyara tsayuwar shi sosai ta fara takawa. In ta ajiye ƙafarta ɗaya gaba ɗaya jikinta sai ya girgiza, kamar wata sifirin. Mai tashen naira bai san lokacin da ya zauna kirif a kujera ba. Sai da ta isa filin rawa ta juya ta kalle shi. Ya ɗaga mata babban yatsan shi alamar jinjina, sannan ya fice da sauri cike da shauƙi. Bishira na shiga filin ta ɓalla jakarta ta shiga watsa ma Hamma Faisal kuɗi. Ko ta ina ta shige mashi sosai tana famar watsa mashi kuɗi, don ita ba ta kan sauran take yi ba. Najuwa ta tsaya tana kallon ikon Allah, ɓarawo da sallama. Ko da Hamma Faisal ya farga da abin da Bishira ke yi, da sauri ya lalubi hanya ya fice. Wurin zaman shi ya koma ya zauna cike da takaicin abin da Bishira ta yi mishi. Zuciyar shi kamar za ta fashe. Juya wanda Bishira za ta yi ta ga Faisal ya zauna a inda ta yi barbaɗe. Ta yi dariyar mugunta sannan ta shiga rawa na ban mamaki kamar wata tarwaɗa. Kai in ka ganta za ka yi tsammanin a ina ta koyi wannan rawar kuma yaushe. Su Khalida ma suka koma suka zauna suna ƙare ma Bishira kallo. Khalid ya ce, "Amma Badariya, wannan ba gidanku take ba ko?" "Wacce fa?" Badariya ta tambaya cikin halin ko in kula. Sai dai zuciyarta a jagule take. Jin ta ya ce, "Wacce mai rawar ya kuke?" Ta ce, "Ai yaya kuwa." Yadda ta bashi amsa ya sa ya shiga taitayinsa ba shiri. Hamma Faisal ma da Najwa ba su tsinke ba. Daga kan da za su yi suka hango ta tare da takaici ya ce, "Kai amma Bishira ta cuci Baffa. Yaushe ta zama haka? Na tabbata Baffa ba shi da masaniya. Allah ya ba mu ikon tarbiyyantar da 'ya'yanmu hanya mai kyau." Najwa ta nisa ta ce, Ka san wani lokacin in baka yi dacen macen ƙwarai ba, to duk tarbiyyar da za ka ba ma 'ya'yanka rusawa za ta dinga yi. Badariya ta taɓa fuska ta ce, To masu saurare, bari mu dakata a nan